أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai tarin mahimmanci, wato Fararen Darare. Kuma kada da manta, wannan shiri na zuwa muku ne daga wannan tasha taku mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa. Hakanan insha Allahu yau ma dan uwanku Abbas Ladan Magaji ne ke gabatar da shirin. Insha Allahu yan uwa, kamar yadda aka saba, kamun mu shiga cikin shirin kai tsaye, ga wannan saƙon, ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurare zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Yawa masu kallon mu, kamar yadda aka sani, koko in yanayi ya bayar, koko in wani al'amari ya taso, shi wannan shiri namu na Fararen Darare mukan kawo muku shi na musamman, wato ba sai a ranar da aka saba wa, ma'ana ranar Lahadi. Amma in yanayi ya bayar, koko in wani al'amari ya taso, to mukan yi shiri na musamman a kowace rana ma don mu yi ƙoƙarin isar da saƙon da muke so mu isar. To haka nan yau ma, kamar yadda aka gani, yau ranar Laraba ce, ba ranar shirin ba, amma shiri ne na musamman muke kawo muku don saboda al'amarin da yake faruwa, musamman ma yanda in muka duba al'amarin abin da ya shafi wannan kira ko wannan ƙoƙari ko faɗi tashi da ake ta yi na ganin cewa wannan gwamnati ta bi umarnin kotu ta saki Malam Zakzaki, wanda ya kasance yan uwa ba dare ba rana ana ta wannan faɗi tashi din. To a wannan sati din yanayin ya canza salo, wanda ya kasance wato kamar yadda yan uwa kuka gani a kafofin yada labarai ko a medias, kun gani yadda ya kasance wato jami'an tsaro na gwamnati suke ta ƙoƙarin harbi koko da harsashi mai rai da kuma harbi na tear gas da watsa ruwan zafi da dai irin wa'annan abubuwa, wanda ya kasance lallai abin nasu wato ya wuce haddi, wanda ya kasance sun yi dai abin da suka yi wa'annan 'yan kwanaki 2 ko zuwa 3 da suka wuce, wanda a sabili da haka ne ya sa muka shirya wannan shiri din don mu sanar da duniya kuma mu sanar da 'yan uwa halin da ake ciki. Insha Allahu a cikin shirin namu na yau akwai cikin wanda za mu tattauna da su akwai Alhaji Ibrahim Gamawa, da kuma akwai Mr. Deji Adeyanju, wanda shine shugaba na Concerning Nigeria, wato wannan ƙungiyar kare hakkin bil'adama, wato wanda suke da Abuja, kuma mun dai san su kuma mun san irin ƙoƙarin ayyukan da suke yi insha Allah. Sai kuma Sheikh Adamu Tsoho Jos, wanda insha Allah shi ma mun same shi za mu tattauna da shi, za mu ji wato al'amarin da suke faruwa. To insha Allah kamar yadda na faɗa, ba tare da ɓata lokaci ba, mun same su, to za mu ji wato yaya al'amarin yake kuma meye yake gudana. Kamar dai da aka sani, shi wannan al'amarin ya kasance shekara 2 da watanni wanda ya kasance cewa da afkuwar waƙi a Zaria, wanda ya kasance irin wannan aiki kamar yadda masu hikima ko kuma masu magana suke ta siffanta shi da ayyukan dabbanci, wanda ya kasance jami'an tsaro suka je suka yi a birnin Zaria, wanda ya kasance tun daga wani lokacin suke tsare da Malam Zakzaki a hannunsu, kuma a cikin hali na rashin lafiya, wanda kowa ya riga ya sani duk yanda aka ce mutum, ko da a ce mutum laifi yayi yana tsare ko ana tsare da shi, in bayi da lafiya to yana da wannan yanci din da a kai shi ya ga likita, a diba shi, a duba lafiyarsa. To amma abin ban takaici, abin ban haushi, sai ya kasance a irin wannan ƙasa tamu, wanda ya kasance ƙasar da ake ikirarin ana demokuraɗiyya, ƙasar da ya kasance take tunƙaho ita ce babba a Afirka, Amma ya kasance cewa abun da ake yi abu ne wanda lallai inda za a ce ko cikin dabbobi aka je aka sashi, lallai dabbobi ba za su irin wa'innan hali ba. Saboda me? Saboda dabbobi su ba hankali ke gare su ba, amma suna da wa'in ɗabi'a wanda a bisa irin wannan ɗabi'a suke al'amuran nasu na rayuwa. Amma muku alhamdulillahi mutane muna da hankali, kuma mun san abin da muke yi, mun san abin da ya kamata. A sabili da haka ya kasance ba za ka taɓa ganin wata al'umma ba face sai kaga akwai wani tsari da yake tafi da rayuwarsu a kai. Wannan duk inda ka shiga, komin kurmin daji ka shiga in cikin al'umma ko ƙauyen ƙauye, za ka ga a wannan ƙauyen kila za ka ga akwai sarki ko akwai hakimi ko akwai wani dai wanda yake faɗa a ji. In ya faɗa, su kuma sauran za su ji, za su saurara masa. Kuma in ka lura abin da yake faɗi, za ka ga yana suna tafiya ne bisa wani tsari na rayuwa, ko da ko me ka kira shi. Amma ba za ka taɓa ganin ka ga mutane suna zaune haka nan kara zube ba. Wannan duk duniya, duk inda ka zaga, komin kurmin daji, komin ina ne, ba za ka tarar da mutane suna zaune haka ba. A sabili da haka yasa in ka duba ƙasashen da suka ci gaba ko ƙasashen da ya kasance al'umma suke rayuwa, za ka ga akwai wani tsari wanda ake kiran shi dokokin ƙasa ko constitution ko ma duk me ka kira shi, wanda mutane a bisa wannan tsari suke bi suke rayuwa, wanda wannan tsari shi yake taimaka musu su yi rayuwa daidai gwargwado, rayuwa yadda ta dace. Wannan ba zai cutar da ni, wannan ba zai cutar da wani ba. Kuma duk wanda ya yi abun da bai dace ba, za ka ga an hukunta shi daidai gwargwadon wannan tsarin da suka samu ma kansu kuma suka yarda da su, don ya tafi da rayuwarsu, don ya kasance na rayuwarsu sun bi ta bisa tsari. Hakan yasa ya kasance al'amari, in ka duba al'amarin ƙasarmu Najeriya, alhamdulillah akwai dokokin ƙasa wanda ya kasance tun bayan lokacin da Bature ya zo, lokacin da aka sami wato 'yancin kai, ya kasance wannan tsari an tsara shi lokaci bayan lokaci, an yi mashi tsari da canje-canje, wanda ya kasance wannan tsari shine ake tafiya da shi a matsayin dokokin ƙasa. Kuma duk wani shugaba ko wani wanda zai zo a matsayin shugaban mutane ko zai jagoranci al'umma, kafin a danƙa mai wannan shugabanci sai ya yi rantsuwa da abin da ya yi imani da shi. Musulmi ne ya rantsuwa da Alkur'ani, in ko Kirista ne ya rantsuwa da Bible, wanda ta wannan ne zai tabbatar cewa ya ɗauki alkawari zai yi aiki ko zai bi tsarin wannan ƙasa don ya tafi da wannan mulkin ƙasa gwargwadon abin da aka rubuta a cikin wannan tsari. Wannan haka yake, duk wanda za a rantsar akan abin da ake rantsar da shi kenan. To alhamdulillahi, wannan abu ne a fili, kowa ya sani. Amma sai gashi abin ban haushi, abin ban takaici, wanda abin da yake zuban ma da wannan ƙasa tamu mutunci a idon duniya, wanda ya kasance in ka kalli al'amarin Najeriya, Najeriya ƙasa ce babba a Afirka, kuma a cikin ƙasashen duniya za ka sa Najeriya a ciki wurin al'amarin tattalin arziki da sauran abubuwa. Kuma hakika masana sun sani wannan ƙasa Allah ya zuba mana tattalin arziki da yawa, wanda Allah kaɗai ya san abin da ya zuba mana a cikin wannan ƙasa ɗin, wanda a dalilin haka yasa ake girmama wannan ƙasa da kuma mutunci da dattaku da karamci da ake ganin ta wannan ƙasa tana da shi. Amma abin ban mamaki, abin ban haushi, abin ban takaici, a cikin ɗan wani lokaci kaɗan, cikin wa'yansu 'yan shekaru, ya kasance wannan kima ko wannan daraja ko wannan girma da ake ganin wannan ƙasa kullum ƙara zubewa yake, kullum ƙara zubewa yake warwar a ƙasa. Wanda ya kasance mutane kun sani Hausawa suna cewa mutunci madara ne, in ya zube to kun san sauran. To ya kasance wannan ƙasa kullum zuban mata da mutunci ake, kuma waɗanda aka zaɓa kuma suka yi alkawari za su kare mutunci da girma da daraja da na wannan ƙasa ɗin, su suke zuban ma da wannan ƙasa mutunci. Ta yaya za a ce ga kotu a ƙasa, kotu ta ba da umarni, ta ba da umarni ta ce a yi kaza, amma saboda san rai da san rai da sanin ya kamata da sanin ma mutane ba su san abin da suke yi ba, ƙiri-ƙiri an ƙi bin wannan umarni? Saboda Allah, yaya kuke tunanin cewa ku na sama kun ƙi bin umarnin ko kun ƙi bin dokokin ƙasa, ya kuke tunanin na ƙasa su bi? Lallai duk wani na ƙasa ko in yi laifi aka kama shi don a hukunta shi, an zalunce shi ne. Saboda me? Saboda ku na farko ku ya kamata a fara ganin mene, a fara ganin misali a tare da ku. Amma abin ban takaici, abin ban haushi. To ina ganin insha Allah kamar yadda na faɗa, muna tare da Alhaji Ibrahim Gamawa, wanda insha Allah za mu ji daga bakinsa dangane da abin da ya faru 'yan kwanaki biyun nan a birnin tarayya Abuja insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Alhaji Ibrahim, barka da warhaka, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Alhamdulillah, malam.
To masha Allah. To Alhaji, insha Allah kamar yadda al'umma dai suke gani kwana biyun na al'amarin Free Zakzaki, muzaharori da ake da zaman dirshan, al'amarin ya canza sa wani sabon salo wanda ya kasance cewa kusan kwanaki biyun nan yanda aka yi harbi da harsashe masu rai da kuma kamu da dai abubuwan da ya kasance duk sun faru, kowa ya gani. Insha Allah za mu so mu ji me za ka ce mana dangane da al'amarin da ya faru tun daga ranar Litinin har zuwa yau Laraba.
Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Abin ya dan canja salo da wata sabuwar, ko in ce da sisa ko kuma waninta. Ina jin wato asali ana wa taro ne na inganta tsaro a ƙasashen Afirka wanda jami'an babbar shaidaniya Amerika suke yi wa 'yan Afirka, amma a nan Najeriya. To ko dai suna da masauki a nan katafaren hotel na Transcorp da muke zaman makoki a kusa da shi, ko kuma suna kwana a wajen. Sai su jami'an tsaron Najeriya suka ga bai kamata kullum su ga makekiyar tutar Najeriya mai ɗauke da Free Zakzaki a jikinta ba.
Haka ne.
To sai suka hana mu zama. Sannan kuma muzaharan dama ta mai da hankali a wannan yanki din inda ake cewa three arm zone, wato inda duka majalisa da zartarwa da ofishin shugaban kasa, sannan kuma da wajen da kotu duk suna wajen. To sannan nan muke ta dan bi muna gaya musu. To wannan sai suka nemi su dakatar da muzahara da kuma zaman dirshin.
Haka ne. To Alhaji Ibrahim, shi wato su wannan Free Zakzaki din ne ba su so ya kasance duniya ta gani, koko me suke nufi da ba su son ganin ku a wannan wurare a irin wannan lokaci din?
Gaskiya Free Zakzakin ne ba su so su ji sam-sam. Su ita gwamnatin Najeriya tana aikata ɗanyen aiki, amma tana ƙoƙari duk wanda ya shigo baƙo wai ya ga kaman abubuwa suna tafiya daidai ne. To kaga in baka fito ba, sun hana jaridu ɗaukan abin da ake yi. To fito wanda ake kaga shi yake nuna wa duniya ga abin da ake ciki. To kuma wani hannun da suka yi yanzu ya mana wani tasirin da duk zaman da muke da muzaharorin da ake yi a da ba su ba da ba. Misali kamar yau dukka gidajen talabijin na Najeriya wanda suke ba da hotuna sun mato gidajen talabijin na Najeriya gaba ɗaya yau da mu suka karya. A babban gidan talabijin ɗin nan na wanda ya fi kowanne girma Afirka, AIT, da mu yayi magana. Sannan kuma tanas ma an haɗa commissioner of police inda Malam Abdulrahman Yola. Sannan kuma can Kaduna ma haka. Duka dai gidajen talabijin na ƙasar nan yau da mu suka yi magana a shirye-shiryen su na safiya. Sannan kuma jaridu su kansu, ba wata jarida da ta isa wanda bata ɗauko maganganunmu ba haka. To wannan ya tarwatsa abun, ya sa ita gwamnatin, wato ya watsa abun, ya bayyana shi ma duniya. Da can muna neman 'yan jarida su zo, suna gudun mu, yanzu su suke neman mu su ji ra'ayoyinmu, su ji wani hali ake ciki. Yawwa, to wannan abun ya tambatsa abubuwan da ake yi. Sun nemi, sun guji abin da ake cewa hakiya ne, sai suka rasa idanu. To wannan shi ne. To kamar yau ma da aka yi muzahara din, wayanda ba saba zuwa ba kamar Al Jazeera da BBC da CNN duka sun zo. To amma da yake sun iya makirci, su 'yan sandan a wajen ba su sa tear gas ba, sai suka tsaya suka shata layi, kuma ba a ƙetare wannan layi din ba. Amma abin mamaki, ya suka je suka datse ƙofofin fita gaba ɗaya, sai da 'yan jaridun suka tafi sai suka riƙa kama mutane. Da yanzu alƙalman da ake ba da masu karo da juna, wayansu ce an kama mutum 80, wayansu ce an kama mutum 100, waɗansu ce 60. Mafi yawansu kuma mata ne. Wannan shine halin da ake
Haka. To na'am, to Alhaji Ibrahim Gama, wato su da suke ta ƙoƙarin su hana a gani, ba sa tunanin cewa to in sun hana ta wani ɓangare a gani, ta wani ɓangaren kuma abin da suke zai iya bayyana ma mutane a duniya?
To lallai sun fahimci haka din.
Dan yau shi kansa kwamishina na 'yan sanda ya zama bakon wani a wata shahararren gidan talabijin da ake cewa Channel. Ya je yana kare kansa, domin jiya an kira shi a gidan talabijin na gwamnati da ake cewa NTA. Ya bayyana mu a mummuniyar kama, yana nuna cewa akwai 'yan sandan farin kaya a cikin musu, a cikin mu, sorry, a cikin mu wanda suke gaya musu abubuwan da yake gudana. Ya sa ma har yau da yake cewa muna jifa da duwatsu da sauransu, sai Malam Abdulrahman ke cewa to ai 'yan sandan da kuka sa a farin kaya ai su suke aikata wannan aiki.
Haka.
To kuma sun tabbatar yanzu abin ya tambatsa, kuma an nuna ba za a dakatar da muzahara ba. Saboda haka yanzu suna cikin tsaka mai wuya a gaskiya.
Haka.
Kuma duk inda muka je, abin da kawai muke cewa, mu cewa muke ku bi dokar kotu. To kaga kenan mun fi su gaskiya. Ko a gidajen rediyo da talabijin da suke maganganu, in aka ba da daman a kira, sai jama'a su riƙa cewa to me yasa gwamnati ba za ta bi dokar kotu ba? To wannan gaskiya kamar sun tambatsa abin sosai sosai.
Haka ne.
Fiye da da.
Haka.
Da yanzu mu 'yan jaridu ke nema, har ma layi suke mana yanzu misali. Dan wannan gidan TV na kiran ka, wannan gidan rediyo na neman ka, wannan jarida na neman ka. To mun zama dai kamar dai budurwa mai kyau wanda kowa ke son ganin ta.
Haka. To kamar in ka duba a shekaran jiya sun yi harbi da harsashi mai rai. Ba mu sani ba an iya samun adadin mutanen da aka harba ko kuma mutanen da suka ji rauni?
Mutanen da suka ji rauni suna da yawa daman gaske gaskiya, don waɗansu sun kawo masu ne, kuma in sun ga raunin ya tsananta ba su ma kai su kotu, don in a kotu ne da alama 'yan jarida su gansu. So ba za a iya tantance waɗanda suka ji rauni ba. Akwai wani daga Bauchi wanda suka harbe shi a ka, kuma kwakwalwansa tana zuba. Kuma dai gaskiya irin wannan yanayi ba safai yake ba da natija da ake buƙata ba, inda ba wani asibiti aka je wanda yake da kayan aiki mai yawa ba.
Haka.
Ko kuma kayan aiki masu nagarta na ke nufi.
Haka.
Wanda kuma ka san babu su a Najeriya. Shi ma jagoran, shi ma shugaban Najeriya da ya ji ciwon kunne ya san babu asibiti a asibiti sai ya ruga waje. To ina ga ƙwaƙwalwa. To yau din ma gaskiya sun tun da 'yan jarida suka tafi, in zai kawo mutum sai su buge shi, su bugi wanda za su buga, sannan su kai shi wajensu.
Haka.
Idan kuma sun je suna ɓoye jama'a ne, ba sa bari a gansu.
Haka. To amma kun iya sanin adadin mutanen da ya kasance suke hannunsu zuwa yanzu?
To idan an ce yau an kawo mutum 100, to kaga ana da mutum 200 da wajen 70 kenan in an haɗa daga ranar Litinin zuwa yau.
Haka.
Su ne haka. Kuma idan abin takaici, idan an kama su akan kai su wajen da ake tsare 'yan fashi da makami ne.
Haka.
Sai dai mata an kai su wani police station a nan Garki Village, wanda aka tuɓe musu hijabi, aka hana su sallah, aka hana su abinci, ciki har da yaron da bai wuce shekara 6 ba, shi ma aka kulle shi aka hana shi abinci. Sannan akwai wata mata mai goyo, ita ma ran da aka kai su ran Litinin ba ta sa komi a bakinta ba sai jiya da yamma. Kaga ba ma ana maganan ɗan da take goyo ba, ita kanta ba ta komai ba. To akwai nau'uka da dama na walakanci wanda yake idan aka je suna nuna mutane irinsa a wajen 'yan sanda.
Haka.
Abin da zai baka tausayi shine kana ce mutum ba musulmi ba ne, amma ce zai sallah kuma kai ka hana shi. Kaga kamata in mutum ya ce ba musulmi ba ne, kaga zai sallah, ka ce to zo ka yi ko?
Haka ne ƙwarai da gaske.
To wannan abin da ke faruwa kenan insha Allah ta'ala. Yau an je kotu sun ba da tsauraran matakai na beli.
Haka.
Don cikin abubuwan da suke faɗa suna cewa sai an samu mutumin da yake ma'aikacin gwamnati kuma yana a matakin albashi na 8, kuma Wannan kotun da ta faɗa ka an kai mata wajen mutum 20 da wani abu, so suna nufin sai an samu kowanne mutum ɗaya mai mataki na 8 a albashi, matsayin albashi, ya zo ya gusar ya zo ya karɓi belinsa.
Haka.
To kaga matakai ne masu tsanani. Sannan kuma ɗaya kotun da aka je, alƙalin yana cewa to zai yanke hukunci akan ko za a iya ba da beli akan wannan magana ko a'a. Sai shi lauyan gwamnati ke cewa eh to shi da Allah yana nema a ɗaga maganan daga nan zuwa kaman ya ba da kusan wata guda. Wato kenan kaga yana nufin yan uwa su je su zauna a kurkuku wajen wata guda. To shi na lauyoyin mu suka ce ba zai yiwu ba, ai ba dole sai yana nan za a yanke hukunci din ba.
Haka ne.
To ba wai ana yanke, yana so yanke hukuncin a sake su ne akan beli, shine abin da ke so yanke hukunci akai. To in ya tabbatar da cewa wannan laifi ana iya belin, ana iya ba da beli don wannan laifi, to kaga sai ba da beli, sannan kuma a zo a ci gaba da ita shari'ar haka.
Haka.
To yau dai gaba ɗaya an ƙare, an dai lauya, kamar yadda lauya ke gaya mai ce an yi nasaran ba da belin mutum huɗu ne kacal.
Haka.
To za a koma gobe insha Allah ta'ala.
Haka ne.
To wannan halin da ake.
Ok, to Alhaji Ibrahim Gama, kamar yadda in kuka lura da shi wannan al'amari na Free Zakzaki wanda ake yi, wanda kuma yana samun goyon bayan al'umma kusan duka duniya, zaka ga su ma suna nuna wato suna goyon bayan wannan al'amari. Shin har zuwa yanzu, banda su jami'an tsaro da ake turo su suke harbi da sauransu, har zuwa yanzu ta ɓarayin gwamnati ba su fito sun yi magana akan al'amarin ba?
To gaskiya babu wani mai riƙe da mukami na siyasa in banda wanda suke riƙe da mukami ta fuskacin jami'an tsaro kamar ɗan sanda. Har yanzu dai ba wanda yake riƙe da mukami na siyasa ko mai magana da yawan shugaban ƙasa ko wani mataimakin shugaban ƙasa, da yake shi shugaban ƙasa yanzu yana wata ƙasa. To sofa yanzu ba wanda ya ci wani gaskiya.
Haka ne.
Kawai su dai sun tsaya a matsayinsu, tunda kasan gwamnati ce wanda ita bata damu da matsalolin mutanenta ba. Da wata gwamnatin ce, yadda jaridu suka yi ta akan abin.
Haka.
Da ya kamata ta fidda matsa, amma ita ba ruwanta. Kawai yau wanda ya magana shine kwamishina na 'yan sanda na Abuja, wanda suka tattauna da jaridan Channel da kuma, I mean, sorry, da gidan talabijin na Channel, da shi da Malam Abdulrahman Yola.
Haka.
Duka abin da yake nuna, muna ɗaukan makami, muna fasa motocin mutane, muna yin wannan, muna yin wancan, muna su kuma za su amfani da ƙarfi. Ta san gwamnati ce wanda ta wuce ta soja mamuni.
Haka.
To babu wata magana da gaskiya daga janibin su mahukuntan ƙasa.
Haka ne. To amma Alhaji Ibrahim, kamar in ka lura da abin da yake kaiwa ya komo, ka duba kamar irin ƙasa Najeriya wadda take da a da aka santa da mutunci da girma da matsayi dai haka, musamman a wannan ƙasashe namu na Afirka. Shin baka ganin cewa wannan yana ba su lura cewa wannan abin yana zuba ma da ƙasar kima, kullum mutuncin ƙasa ƙara zubewa yake yi?
Ya, sun san ƙasa ba ta da mutunci, ba ta da mutunci, ba ta da daraja, ba ta da kima. Ana ganin ta ne kamar matan auren da ke yawo tsirara, kai ba ma matan aure ba, ana ganin ta a matsayin karuwan da ta zama magajiya ta wajen zalunci. Saboda haka ƙasa ce wanda yake kamata ya rekod ɗinta ya ƙara gaba a matsayin ƙasar da tafi kowanne zalunci. Inda mu mun yadda Isra'ila ƙasa ce, to da sai mu ce daga Isra'ila sai Najeriya wajen zalunci. To amma da yake ba mu yarda Isra'ila halattacce ƙasa ne, to cikin halattattun ƙasa na duniya a yau babu inda ake fir'aunanci da karan tsaye ma kotunan ƙasa da dabbanci da zalunci da kama karya da yin abin da aka ga dama kamar Najeriya ƙarƙashin mulkin wannan mutum Janar Buhari, wanda aka zaɓa da ƙuri'a. Amma yanzu yake abin da ko da hukumomi irin na soja wanda suka kwaci mulki da ƙarfin tsiya ba sa yi. To batun mutunci kan babu shi. Kuma su kansu sun san ba su da mutunci, Kuma ba su kama hanyar gyara mutuncin nasu ba. To abin tausayi shine in shugabanni suka yada mutuncin ƙasa, to ƙasar suka yada ma mutunci, ba su kansu ba. Su kan dama ba su da mutunci.
Haka.
Yawa, to wannan shine.
Haka ne. To Alhaji Ibrahim Gama, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, sai kuma wani lokaci din.
To mun gode.
To shikenan, insha Allah. Muna godiya. To insha Allah. Yamma masu kallon mu, muna fatan da ana ci gaba da kasancewa tare da mu. Mun ji Alhaji Ibrahim Gamawa wanda ya bayyano mana wato abubuwan da suka gudana musamman a cikin kwanaki biyun nan, wanda ya kasance kamar yadda muka ji daga bakinsa, wato yanayin din ya canza, wanda ya kasance yanzu sun fito ƙarara, wanda ya kasance suna amfani da dukkanin ƙarfin da za su yi don su ga sun hana wato ita wannan muzaharori da ake na lumana, wanda ya kasance cewa ana ƙoƙarin nuna musu ne su bi umarnin wato kotu ko su bi umarnin doka kamar yadda kotu ta bayyana. To alhamdulillah, muna godiya ga Alhaji Ibrahim, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To insha Allahu akwai Mr. Deji Adeyanju, wanda shi ma ko in ce shine shugaban Concern Nigerian, wato wannan ƙungiyar ta kare wanda ke fafutukar kare hakkin bil'adama, wanda ya kasance su ma suna ta faɗi tashi, wanda ya kasance kusan kwana 100 kenan, wanda ya kasance daman yan uwa suna wa'annan mazaharori nasu kamar yadda aka saba. Sai kasance su ma wannan ƙungiya, kasantuwar ƙungiya ce wadda ta damu da al'amarin ɗan adam, kuma daman sun kafa wannan ƙungiya ne saboda wato bin kadin wato hakkin bil'adama, take hakkin bil'adama da ake a wannan ƙasa tamu Najeriya. Sai suka lura cewa eh, lallai fa al'amarin wato yan uwa, ko in ce al'amarin Malam Zakzaki, lallai an zalunci malam, kuma hakika ya kamata lallai su ma su motsa da su nuna goyon bayan su, kuma wannan ikirari da suke na kare hakkin bil'adama, to lallai ga wani fa an zalunta, wanda ya kasance su ma kusan kwana 100 kenan suka fito suna yin zaman dirshan, wanda ya kasance su ma yan uwa suka bi ana taimaka musu don ganin su ma sun nuna irin iya ba da nasu gudunmuwa ɗin, wanda ya kasance a 'yan kwanakin nan abubuwa da yawa sun faru, wanda insha Allah in mun same shi za mu ji daga bakinsa haka insha Allah ta'ala. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, akwai Malam Adamu Tsoho Jos, wanda shi ma za mu ji ta bakinsa dangane da al'amarin da yake faruwa a Jos, wanda su ma ya kasance kamar yadda aka sani a tun shekaru 2 da suka wuce an je an rusa musu wato Husainiya da nan markazin da yan uwa suke al'amarinsu nan a nan Jos. Amma duk da haka ya kasance har zuwa yanzu akwai bita da kulli, wanda kuma jami'an tsaro ne ke, wanda insha Allah mun same shi za mu ji bayani daga bakinsa insha Allah ta'ala. To shikenan, ina ganin kamar mun sami Malam Adamu, amma insha Allah da yake lokacin zuwa hutu yayi, za mu tafi hutu, in mun dawo sai mu ji daga bakinsa insha Allah. Muna fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Ok, to insha Allah muna fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.